Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. An kamo sashin Hausa na Radio France International kan mita 25.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku cikin shirinmu na yamma ga kanan labaran duniya. Hankula ya tashi a jihar Taraba da ke Najeriya sakamakon fashewar wani abu da ake kyautata zaton bom ne da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Kimanin 'yan sandan Kenya 2,000 ne ke fama da matsalar ƙwaƙwalwa. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da Marine Le Pen sun kinsa tsaf don muhawara da za a wasa kai tsaye ta kafar talabijin a yau Laraba. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce ƙasarsa ta yi nasarar gwajin wani makami mai linzami na Smart, wato Sarmat, da ke cin dogon zango daga nahiya zuwa nahiya. Ga labaran bi da bi. Kamar yadda watakila wasunku suka ji a shirinmu da ya gabata, wani abu da ake kyautata zaton bom ne ya tashi a jihar Taraba da ke arewa maso gabashin Najeriya, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Bom ɗin ya tashi ne a wata mashaya da ke garin Iware na ƙaramar hukumar Ardo Kola da ke jihar ta Taraba. Andros Shade ɗaya ne daga cikin waɗanda suka shaidi faruwar lamarin kuma ya yi wakilin Ahmad Alhassan ƙarin bayani.
Jiya da yamma irin misalin ƙarfe 5 bom ya tashi a rumfan inda ake sai da kunu. To waɗansu yaranmu da sun je suna son su sha kunu, waɗansu kuma suna taba irin ruwan gargajiya mu nan, sai bom ya tashi da su. A cikin wayannan kam yan wana waɗansu sun rasa rayuka da dama wanda ba zan iya lissafta ba, amma cikin yan wana waɗanda suna na kwanshe rai ga Allah suna kwanshe a asibiti, sai dai yan wana sun rasa rayuka da dama ba girgawa. Kamar jiya da dare da muka iso asibiti, waɗanda mun samu labari sun kai kusan 19 a yanzu haka. Waɗansu ma a asibiti, waɗansu ma ba gane iyayen ba tukuna, suna kwanshe a mashuwari a yanzu haka. Wanda ni na gani da ido na, waɗansu ma a yanzu haka na ma ana cewa akwai wanda dazu dan wana ya kira ni ma guda huɗu ma yanzu haka nan ana kai bizina. Babu a cikin wanda jiya ma na ji labarin shi da dare.
Shaida kuka saurara. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta sanya naira miliyan 100 a matsayin kuɗin sayan fom da masu buƙatar tsayawa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ta za su biya, waɗanda za a fara karɓa daga ranar Asabar mai zuwa. Bayan taron shugabanninta da ta gudanar yau a Abuja, jam'iyyar ta kuma sanya naira miliyan 50 ga masu buƙatar tsayawa takarar gwamnonin jihohi, yayin da masu buƙatar tsayawa takarar majalisar dattawa za su biya naira miliyan 20, sai kuma naira miliyan 10 ga masu neman kujerar majalisar wakilai, yayin da masu neman takarar majalisar jihohi za su biya naira miliyan 2. A Chadi, yau shekara ɗaya kenan da aka kashe tsohon shugaban ƙasar Idris Deby Itno a fagen daga bayan share shekaru 30 kan karagar mulki. Bayan kashe Deby ne dai mayaƙan, wato manyan hafsoshin sojin ƙasar 15 suka sanar da naɗa ɗansa Janar Muhammad Idris Deby Itno mai shekaru 37 a matsayin sabon shugaban ƙasa. A jawabin da ya gabatar cikin daren jiya, shugaba Muhammad Deby ya ce kafa gwamnatin riƙon ƙwarya da aka yi ya taimaka don hana ƙasar fadawa cikin rikici.
La menace repoussée, les doutes dissipés.
Mun yi nasarar murƙushe barazana da kawar da duk wani shakku. Mun kawo ƙarshen yadda jama'a ke fadawa zaman makoki. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta cika shekara ɗaya a yanayi na zaman lafiya. Wannan shekara ce da a cikinta aka gudanar da ayyuka da dama a fagen siyasa da nufin ɗora ƙasar kan kyakkyawar turba. Tabbas a cikin wannan shekara mun gudanar da muhimman ayyuka, duk da cewa an samu kurakurai da dama da za mu iya gyarawa a gaba. A cikin yanayi na haɗin kai, ba abin da zai gagari al'ummar ƙasar Chadi. Wannan ne ya sa tsawon shekarar muka mayar da hankali wajen ɗora tubalin da zai kai ga samar da fahimtar juna tsakanin al'ummar Chadi. Mun buɗe ƙofar tattaunawa da ilahirin ɓangarori a cikin wannan shekara. Hakan na ƙara tabbatar da cewa mu al'umma ce da ke tsaye kan ƙafafuwanta da kuma yin aiki tukuru.
Et un peuple à l'ouvrage.
Muhammad Kaka Idris Deby, shugaban riƙon ƙwaryan sojin Mali. Sojin Chadi a gafarce ne. Kimanin jami'an 'yan sandan Kenya 2,000 ne ke fama da matsalar ƙwaƙwalwa ta inda har ma ba za su cancanci su gudanar da ayyukansu ba, kamar da hukumar kula da harkokin 'yan sandan ƙasar ta bayyana. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasar Hilary Mutyambai ya shaida wa wani taron manyan limaman mabiya addinin Krista cewa sun samu wannan adadi mai ban mamaki ne bayan da aka yi wa jami'an 'yan sandan gwajin ƙwaƙwalwa. Mr. Mutyambai ya ce sanin mahimmancin samun jami'an 'yan sanda da ba su da matsalar ƙwaƙwalwa ya sa tuni rundunar 'yan sandan ƙasar ta fara shirye-shiryen sallamar jami'an da abin ya shafa, sai dai ya ce sallamar su ba a bace mai sauƙi ba, duba da matakan da ya kamata a bi. Labarin matsalar kwakwalwar da waɗannan jami'an 'yan sandan Kenya ke fama da shi na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun karuwar tsananin damuwa da yawaitar kashe kai a tsakanin 'yan sandan. Kenya na da kimanin 'yan sanda 100,000 da ke aiki a ƙarƙashin hukumar kula da harkokin 'yan sandan ƙasar, kuma a 'yan shekarun baya-bayan nan ta bayyana damuwa game da lafiyar kwakwalwar jami'anta, lamarin da ya sa gwamnati ta yi ta ɗaukar matakan warware matsalar.
Tsohon shugaban ƙasar Botswana Ian Khama na fuskantar tuhume-tuhume har 13 da suka hada da mallakar bindigogi biyar ba bisa ka'ida ba. Khama, wanda ya mulki ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka mafi kwanciyar hankali da dimokuraɗiyya na tsawon shekaru 10 har zuwa shekarar 2018, an gayyace shi ya gurfana a gaban wata kotu a Gaborone yau Alhamis, sai dai babu tabbas ko zai bayyana kamar yadda aka buƙaci ya yi. Labaran na zuwa muku ne daga sashin Hausa na RFI. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da Marine Le Pen sun kinsa tafka muhawara da za a wasa kai tsaye ta kafar talabijin a yau Laraba, abin da ake kallo a matsayin matakin ƙarshe na yaƙin neman zaɓen su. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ya rage kwanaki 4 a gudanar da zagaye na biyu na zaɓen shugabancin ƙasar, inda shugaba Macron da Le Pen ke burin samun ƙuri'un miliyoyi masu kaɗa ƙuri'a. Macron mai ra'ayin 'yan tsaka-tsaki da kuma abokiyar hamayyarsa mai ra'ayin riƙau Marine Le Pen za su yi muhawarar ne mai zafi da misalin ƙarfe 9 na dare agogon Faransa, wato ƙarfe 8 kenan agogon GMT. Wannan dai maimaici ne na haɗuwar da 'yan takarar biyu suka taɓa yi a makamancin wannan mataki a shekara ta 2017, lokacin da Le Pen ta sha kashi a hannun Macron. Shugaban Macron a muhawarar ta yau zai kare salon mulkinsa da ya gudanar cikin shekaru 5 da suka gabata. Wata ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa shugaba Macron na kan gaba kaɗan wajen yiwuwar samun ƙuri'u fiye da Le Pen, wadda ke yunkuri a karo na uku domin ganin ta zama sabuwar shugabar Faransa. Miliyoyin mutane ne ake sa ran za su kalli muhawarar ta yau da ke da muhimmanci ƙwarai, saboda za ta fayyace wanda ka iya lashe shugabancin ƙasar a bana.
Babban ɗan adawar Rasha mai sukar lamirin Vladimir Putin, wato Alexei Navalny, da yanzu haka ke tsare a gidan yari, ya yi kira ga Faransawa da su mara wa shugaba mai ci Emmanuel Macron baya a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar da zai gudana a ƙarshen wannan mako. Yana mai zargin jam'iyyar abokiyar hamayyarsa Marine Le Pen da alaka da shugaba Vladimir Putin. Navalny ya wallafa wannan sako ta shafinsa na Twitter da harsunan Faransanci da Ingilishi. Kai tsaye ya yi kira ga al'ummar Faransa da su kada kuri'a ga Emmanuel Macron a ranar 24 ga watan Afrilu. Wata kotu a ƙasar Birtaniya ta bayar da umarnin mika mamallakin shafin WikiLeaks Julian Assange ga Amurka domin fuskantar shari'a kan wallafa wasu bayanan sirri da suka shafi yaƙin Iraki da Afghanistan. Dangane da wannan mataki, mun ji ta bakin Shu'aibu Usman Liman, sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya.
Maganar da ake na Julian Assange, ka san akwai abubuwan da ake kira sirri na ƙasa wanda gwamnatoci a ko'ina ba sa so jama'a su sani. To lallai irin wannan hukuncin da aka yanke ma Julius yana da barazana ƙwarai ga aikin jarida, saboda duk wani ɗan jarida wanda aikinsa ya yi bincike ne, to zai ɗan ji tsoro ƙwarai saboda wa'annan matakan da ake ɗauka na musguna ma 'yan jarida. To kaga bai kamata ba 'yan jarida su riƙa yin garaje na buga labarai ko wasu wasiƙu ko wasu takardu da suka samu. Ya kamata a duk lokacin da aka samu irin wa'annan abubuwa sai a zauna a gani, shin idan na buga za a zauna lafiya? Ko da ko gaskiya ne. Kuma idan ka duba ƙawance da ke tsakanin Amerika da Birtaniya, wannan abin da aka yi ba zai maka mamaki ba. Ya sani kurba jima kurba ne, dole ne Amerika nan za ta kama shi kuma hukunta shi za ta yi. Wannan matakin da aka ɗauka bai daɗi ba, to amma kuma shi kansa Julian Assange ya yi garaje a wannan aikin da ya yi.
Kun surari Shuaibu Liman. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce ƙasarsa ta yi nasarar gwajin wani makami mai linzami na Sarmat da ke cin dogon zango daga nahiya zuwa nahiya, yana mai cewa sabon makamin da ke.
5 da minti 10. Lokaci ne na labarin wasanni, ga Michael Kuduson ya shigo.
To, barka da wannan lokaci.
To, wani hali ake ciki?
Kasan batun yaƙin Rasha da Ukraine ya mamaye kusan kowane ɓangare na rayuwa, tattalin arziki, wasanni da sauransu.
Harkokin yau da kullum.
To, yanzu da dumi dai 'yan wasan ƙwallon tennis daga Rasha da Belarus ba za su fafata a gasar Wimbledon na wannan shekarar ba, sakamakon mamayar da Rasha ta wa Ukraine.
To kaji.
To lamba 2 na duniya ajin maza Daniil Medvedev da na ƙasar, watan ɗan ƙasar Rasha kenan, da lamba 4 ta duniya ajin mata Aryna Sabalenka su ne manyan 'yan wasan tennis da wannan lamari ya shafa.
Zai shafa kai tsaye.
Kasan Rasha da Belarus dai ana samun 'yan wasa da suka yi fice a harkar tennis. To, za a bari 'yan wasan daga ƙasashe su fafata a gasar, amma fa ba a ƙarƙashin tutar ƙasashen su ba a gasar Wimbledon ɗin da za a fara ranar 27 ga watan Yuni zuwa 10 ga watan Yuli.
Kasan Rasha da Belarus duk aminan juna ne.
Sosai kuwa. To, nan gaba a wannan rana ta Laraba ce hukumar kula da wasan tennis ɗin ta Ingila za ta tabbatar da wannan mataki. To, kakakin gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya cacaki wannan matakin, yana mai cewa Rasha ƙasa ce mai ƙarfi a harkar tennis, saboda haka mai da ta saniyar ware zai rage armashin gasar.
Na'am.
To, a ranar 14 ga watan Yuni ne dai New Zealand za ta fafata da Costa Rica don samun gurbin shiga gasar cin kofin duniya da za ta gudana a ƙasar Qatar, kamar yadda aka sanar a yau Laraba. To, tun da farko dai aka tsaye da cewa za a yi wannan karo a tsakiyar watan Yuni a Doha. To, sai dai babu takamammiyar rana. Hukumar ƙwallon kafar ƙasar New Zealand ta tabbatar da ranar da za a doka wannan wasa mai mahimmanci a dandalin sadarwar Twitter.
Na'am.
To, wadda ta yi nasara a wannan wasa za ta ɗauki tikiti ɗaya tilo da ya rage a rukunin E kenan na wannan gasa, watan rukuni na biyar kenan da za a yi a Qatar tare da Jamus da Spain da Japan. Watan duk wadda ta samu wannan tikitin za ta yi karo da Jamus, Spain da Japan a rukuni ɗaya. To, daga 21 ga watan Nuwamba dai za a fara wannan gasa ta cin kofin duniya a ƙasar Qatar.
Na'am.
To, sai kuma batun canza sheka na 'yan wasa, akwai labarai ko kuma rahotanni da dama da ke tafiya akan 'yan wasa. To, dan wasan gaba na Manchester City da Ingila Raheem Sterling mai shekaru 27 yana cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ke nema ruwa a jallo, a daidai lokacin da ake raɗe raɗin cewa za a sayar da ƙungiyar akan kuɗi euro miliyan 850. To, Manchester City ita ko ta shaida wa ɗan wasan gaba ne na Dortmund da Norway, watan Erling Braut Haaland mai shekaru 21, cewa yana iya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid nan gaba a sana'arsa, ba yanzu ba fa. Bayan ya koma Etihad, watan sai ya je Etihad din, daga nan nan gaba yana iya komawa Madrid, tunda ya nuna yana son Madrid ne fiye da komai a halin da ake ciki.
Baka kawa masu sauraro ci gaba da labarin halin da ake ciki kan dokar da Manchester United ta
To watan ai shi coach Ralf Rangnick ya riga ya gama komai, ya ce babu kaskancin da ya kai haka.
To, za mu ji karin bayani zuwa gaba. Madalla. To, yanzu kuma lokaci ne na sharhin jaridu, kuma muna tare kai tsaye da Ka Misale. Wani hali duniya ke ciki?
To Malam Ahmad, kamar yadda aka sani dai akwai batutuwa da dama daga bangarori da dama na duniya, amma bari mu faro da tarayyar Najeriya, inda jaridun ƙasar suka ɗauki labari kuma suke ta sharhi a kansa, domin har yanzu akan shi ake ta yi sharhi, musamman yadda jam'iyyar APC da ke mulkin ƙasar ta fitar da naira miliyan 100 a matsayin kuɗin fom na 'yan takarar shugaban ƙasa da naira miliyan 50 a matsayin na gwamna da a ƙasar kenan a zaɓen da za a yi. Hakanan kuma jam'iyyar ta sanya kuɗin takarar 'yan majalisar dattawa akan naira miliyan 20, 'yan majalisar tarayya akan naira miliyan 10, sai kuma na jihohi akan naira miliyan 2. To wannan al'amari dai gaskiya ya ɗauki hankalin al'umma da dama, ganin yadda ake ta raɗe raɗin cewa a baiwa matasa damar su taka takara. To amma kuma sai gashi kuɗin ake ganin yayi yawa idan matasa ta ina.
An ce rabi kaso.
Eh to, duk da akwai, kaga kamar akwai ɓangaren mata da suka ce
wani matashi na bukatan neman shugaban ƙasa yanzu a jam'iyyar APC, miliyan 50 kenan.
Na'am, akwai wani kaso da ta rage, kashi 40 ne cikin 100 za a rage mai na kuɗin nuna ra'ayin siyan fom ɗin wanda aka sa akan naira miliyan 70. To shine zai biya wannan kashi 40 ɗin. To har wa yau dai jam'iyyar ta tsaida ranakun da za ta gudanar da zaɓen fidda gwaninta, inda ta tsaida ranar 30 da kuma 31 ga watan Mayu a matsayin ranakun da za ta gudanar da zaɓen fidda gwaninta. Hakanan jam'iyyar ta cimma matsayar cewa za ta yi amfani ne da tsarin wakilan jam'iyya wajen fidda zaɓen a zaɓen fidda gwanin nata, maimakon na ƙato bayan ƙato da ake
yi. Kai Kamis, bari mu dan koma baya kaɗan dangane da wannan kuɗin sayan fom. Ya kake gani wannan mataki ne?
To gaskiya wannan dai mataki ne da za a iya cewa wani al'amari ne da ke alamta cewa sai waɗanda suke kai suka isa su ne dai za su iya yin takarar, saboda akwai da dama waɗanda zaka ga suna da sha'awar takarar, amma kuma wannan kuɗin zai musu yawa, domin kuɗin fom ne kaɗai, baya ga wasu kuɗaɗe na kamfen da dai sauransu da za su riƙa fitowa. Duk da jam'iyyun na cewa suna ɗaukan nauyin kamfen ɗin 'yan takararsu, amma dai idan aka ciza ya kamata a hura.
A ɗan hura, ja mu je.
Na'am, to idan muka leƙa jaridar Hindustan Times kuwa da ake wallafawa a ƙasar India, jaridar ta bayyana labarin cewar ƙasar Indonesia ta baiwa masu wato jigilar sufurin jiragen sama na ƙasar ne damar ƙarin farashin kuɗin tikiti sakamakon yadda aka samu tashin farashin mai, don hakan ya taimaka wajen ci gaban tattalin arzikinta da kuma wato da kuma ci gaban fannin sufurin jiragen saman na ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar sufurin ƙasar dai ta bayyana cewa wannan ƙarin ya samu wato zai ba da dama a ƙara kashi 10% na kuɗin tikitin jirgi. Ta kuma ƙara da cewa la'akari da yadda a kowane wata 3 za a rinka bitar wannan farashin da aka samu. Kasan dai a duk lokacin da aka ce bukukuwan sallah haka sun zo a ƙasar ta Indonesia, ana samun yawaitar masu tafiye-tafiye domin komawa garuruwansu domin yin bukukuwan sallah. To sai gashi tun kafin wannan lokacin ga wannan abin da ya zo.
Allah ne kaɗan ya san nawa kuma wannan karon al'umma, duk da an samu daman zuwa Saudiya, ba mu san, Allah ya san kaɗai nawa za a biya kafin a je.
Na'am. To a ƙarshe bari mu leƙa Saudiyan, inda jaridar Saudi Gazette da ake wallafawa a can ta buga labari kuma ta yi sharhi a kansa na yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iraki ta gayyaci jakadar ƙasar Turkiya domin nuna adawarta da hare-haren wato wuce gona da iri da Turkiyan take kaiwa kan 'yan ƙungiyar Kurdawa da ke arewacin ƙasar.
Tun ɗazu Mustapha yake ɗaga mana hannu.
RFI.
To ƙungiyar likitoci ta Médecins Sans Frontières na shirin nuna wani hoton bidiyo mai kunshe da ɗimbin matsalolin da mutane, musamman mata da ƙananan yara, suka shiga sakamakon tashin hankalin 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Za dai a nuna wannan bidiyo ne gobe Alhamis a birnin Paris da kuma na ƙasar Faransa kenan, da kuma Dakar na ƙasar Senegal, da manufar fayyacewa duniya.